الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna kwanan wata 12 ga watan 10, 2024, ko daidai da 9 ne, ko 9 ga watan 4, 1446. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم متربئا، هكذا يصلي متربئا، هكذا. رواه النسائي وصححه ابن خزيمة. Yace ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah a zaune, a zaune yake sallah. To idan mutum zai sallah a zaune, wani irin zama zai yi? Ya suna wannan zaman naka da Hausa? Wa zai gaya mana irin zaman da kai mala, ya sunansa? Zaman majalisi. Akwai wani zaman majalisi daban? Majalisin ma halal ne? Eh, da ma Annabi sallallahu ya hana zama akan hanya, ko ba ne majalisin ba hawaye ba? Ya sunan zaman? Baka sani ba? Ba wai ne kai ba. Ba wani abu da ake ce masa? Zaman raƙumi. Haka yi raƙumi ke zaman sa. Duk a dabbobi akwai wanda yake irin wannan zaman. Lokacin da aka yi yaƙin Khaibar, ai kun ji an ce wata Behudiya ta gaso nama, kuma naman ma kafar gaba ta aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tauna he naman, ya ce masa akwai guba a cikina, he Annabi ya tofar. Yawa sahabai bayani. To Bishir bin Barra har ya haɗe he ya mutu. Da haka aka kira bai huda na, aka tambaye ta, aka ce, me yasa kika sanya masa guba a nama? Ta ce, ai in manzo ne ba zai cutar da shi ba, in kuma ba manzo ba ne mun huta da shi. Sai Annabi ya sa a kashe ta saboda wancan ya mutu, ko annafsu bin nafsu, ko a Taura ma akwai. To ana nan sai aka ci galaba a Khaibar, sai aka samu ganima daga ciki har da bayi. Sai Dihiyatul Kalbi ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ina son baiwa ɗaya. Sai ce, je ka zaɓi ɗaya. Sai je duba wata mai ƙwari, kyakkyawa, gajeriya, sunanta Safiya, kuma 'yar gidan Huyai ibn Akhtab, shine shugaban garin, kuma mijinta ɗan gidan shugaban Bani Qurayza ne, ɗan gidan Ibn Abil Huqaiqi. Ita 'yar gidan Huyai ibn Akhtab, mijinta kuma ɗan gidan Ibn Abil Huqayq, sai aka kashe shi a wajen yaƙi. Kaga ta zama fursunan yaƙi ko? Sai ya ɗauke ta. Sai wani ya je ya ce, ya Rasulullahi, to Dihiyatul Kalbi da kace je ɗauki baiwa ya je ya ɗauke idan garin. Kaga da can ma akwai tsiri ko? Sai to kaga a wajen yaƙi bai kamata a ce haka tana faruwa ba. Sai annabi ya ce je ka ce ya ajiye ta ya ɗauki wata. Sai ya ajiye ta ya ɗauki wata. Da annabi ya ganta ya ji yana son ta. Safiya ce. Saboda haka sai ya ‘yanta ta kuma ya aure ta. ‘Yancin shi ne sadakinta. A ya mata da mutunci ma ko? Na ‘yanta ki, na aure ki, shikenan. Baiwar ka ce. Shi ne wannan wanda ɗan kana nan ya ta jagwalgwala magana.
Mahaukacin ba.
Mahaukaci da gata ko? Saboda haka sai annabi sallallahu alaihi ya ɗora ta akan raƙumi. Abu Talha yana bayansa, sun taho Madina. Ka san kowa daga cikin sahabbai ya kule yana jin haushin Yahudawa saboda sun yi wa annaba, sun samar guba a abinci Allah bai ba. Ana cikin tafiya sai kuwa taguwar da annabi yake kai ta turkwasuwa sai ta faɗi. Annabi ya faɗo daga kan raƙumar, matar ma ta faɗo. Sai sahabbai suka iyo ca suna neman su ɗau mataki, suna cewa ‘yar Bayahudiya kaza kaza. Saboda dama ana jin haushin Yahudawa. Amma ita ga annabi ya ‘yanta ta, ya aure ta, ta musulunta. To wannan faɗowar da annabi ya daga kan raƙumar sai ya ɗan ƙafarsa ta ɗan kumbura, baya samun damar ya tsaya cak, sai ke yin sallah a zaune. To shine ta ce yana yin sallah mutarabbi'an. Kun ce ko ba ku san, malamai ba su san irin wannan zaman ba. Irin da wanda kai, ya sunansa? Ko zaman harɗe, ko? Ai kaman wannan ɗan yatsan ne. Ai mana kamar ɗan yatsan nan ne. Kaga ɗan yatsan nan ce ake ce masa sababataini. To a musulunci a maimakon haka yake ce sabahataini. To mu ma da ka ce zaman kuntukuru ɗin, gara ka ce zaman harɗe ko zaman cin tuwo ko? Yawwa.
Kuma makaranta ma zaman annabi muke ce masa wannan.
Zaman harɗe.
Julusun nabi ake ce. Julusun nabi.
Ya ce, ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mutarabbi'an, ya yi zauna zaman harɗe a lokacin da yake sallah. Amma fa sallar fa a zaune ike yi, ba wai a cikin zaman tahiya na sallah babu zaman harɗe. An gane ko? Zaman da mutum zai yi a lokacin da zai yi sallah a zaune shine zai yi wannan ko? Shine a wata riwayar ta Nasa'i da Ibn Khuzaimah suka ce annahu sallallahu alaihi wasallam kana yajlisu mutarabbi'an. Amma Nasa'i ya soki hadisi. Saboda ya biyo ta hanyar Abu Dawud al-Hafri ko Hifri. Ya ce ina tunanin wannan hadisin kuskure ne. Amma Muhammad bin Sa'id bin al-Asbahani ya yi mutaba'a. Kuma Zahabi ya tabbatar da cewa hadisin yana da inganci. Don haka idan mutum zai yi zaman sallah, to zai wannan zaman ne. Amma wannan shine na kwaikwayo ko? Amma in za ka yi sallah a zaune, in ba za ka iya wannan ba, to yadda ya kama haka za ka yi. Yadda ya jinyata ka ta nuna za ka iya zama haka za ka zauna. An gane ko? Sai in ba ka iya zaman ba ka kishingiɗa, in ba ka iya kishingiɗa ba, yi kwanciyar ka.
Ka yi a kwance.
Ka iyo ta a haka.
Namu ya ƙunshi hadisai guda biyu, ai hukunci guda biyu wanda malamai aka yi rubutu mai tsayi a kansa. Kafin mu ji hadisin, wa ibn Abbas radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu bayna sajdataini, yana faɗa tsakanin sujada biyu, Allahumma ghfirli, Allah ka gafarta mini, warhamni, Allah ka yi min rahama, wahdini, Allah ka shirye ni, wa afini warzuqni. In ka ce Allahumma ghfirli, me gafara take nufi? Kenan Allah ka rufa mun asiri, ka yafe mun kurakurai na, kar ka kama ni da laifi na, ko? To amma kaga yesu ce muna sallah ba mu addu'a, mu ai kuɗin goro ake muna, ko? Sannan ka ce su kuma in suka ɗago daga sujjada ba a nutsuwa. Kai kuma in ka ɗago daga sujjada fa, karatun tsakanin sujjada da sujjada, idan na bai ɗago daga sujjada kafin ya tafi wata sujjada yake wani addu'a. Eh, kaga ana ka ce Allahumma ghfirli, Allah ka gafarta mu, ka suturta ni, ka yafe mu, warhamni, Allah ka ji kaina, ka rufe min zunubi na, kar ka kama ni da laifi. Sannan na uku ka ce wahadini, ka shirya da ni hanya madaidaiciya, wa afini, Allah ka bani lafiya, warzuqni, kuma Allah ka azurta ni. Akwai abin da ka rage? Eh, me baka roƙa ba ne? Ka roƙi duniya, ka roƙi lahira, ko? Ka ce Allah ka gafarta mu, Allah ka yi min rahama, Allah ka shirya ni, Allah ka bani lafiya, kuma Allah ka azurta ni. Akwai abin da ka rage? Babu. رواه الأربعة إلا النسائي، واللفظ لأبي داود، وصححه الحاكم. حاكم إن كنت حديث. Amma a wata riwayar ya ce wajburni, ko riwayar da muna jin mai Hisnul Muslim ne, ko shi ne ya kawo riwayar. Amma wannan da Hafiz ya faɗa a wannan shine Allahumma ghfirli warhamni wahdini wa afini warzuqni. Akwai wadda kuma aka samu canji, Allahumma ghfirli warhamni wa afini wahdini warzuqni. To wannan addu'ar ake yi in an ɗago daga sujjada kafin a mayar. Kaga kenan nutsuwa ake so ka yi tsakanin sujjada da sujjada, ko? Wanne irin zama za ka yi a lokacin da za ka yi wannan addu'a? Iqa'a za ka yi ko tawarruk ko julusul iftirash? Wanne za ka yi? Wanne ne julusul iftirash? Wanne ne julusul tawarruk? Wanne ne kuma iqa'a? Wanne ne a ciki? Iqa'a shine zama a doron kafar ka guda biyu. Eh, gwada musu mana. Haka wannan shine iqa'a. Eh, za a yi shi a tsakanin, za a iya yin sa a tsakanin sujada? Akan iya yin sa, ko? Akan iya yi ko za a iya yi? Za a iya yin sa?
Inda ba zaman tahiya za a yi ba.
To wanne ne julusul iftirash? Wanne ne tawarruk?
Shine julusul iftirash, tawarruk fa. Haka ne. To ne ya kamata ya yi tsakanin sujada, tsakanin iftirashin da tawarruk?
Sai dai a yi tawarruk.
Sai dai a yi tawarruk.
Iftirashi yawanci ai ya zo zaman tahiya.
Zaman ƙarshe. Shi iftirash zama ne wanda daga hi sai sallama.
Yana buƙatar a daɗe ana zaune inda za ka huta sosai.
Wa an Malik bin al-Huwairith radiyallahu anhu. Wannan hadisi mun yi a cikin Umdatul Ahkam ko Umdatul Ahkam. Malik ibn al-Huwairith.
Ne mai wanda suka zo
Su ne wanda suka zo suka musulunta a wajen Annabi ko? Suka yi kwanaki. To da suka yi kwanaki suka ga yadda Annabi yake sallah, sai bayan za su tafi ce, kun ga yadda nake yi? Suka ce eh. Ce to sallu kama ra'aytumuni usalli. Dan Malik ibn al-Huwairith shine ya rawaito hadisin sallu kama ra'aytumuni usalli, kuma shi ya rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin ya Malik ibn al-Huwairith ya rawaito shi, sannan Abu Humayd as-Sa'idi a riwayar Abu Dawud da wata riwayar ta Bukhari ya rawaito shi. Annahu ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah. Fa idza kana fi wutrin min salatihi, idan a sallarsa ya zo wutiri, raka'a ɗaya zai tahi ita ko ta biyu, raka'a uku zai tahi ita ko ta huɗu. Lam yanhad, ba zai miƙe daga sujada, baya miƙewa cak hatta yastawi qa'idan, har sai ya daidaita a zaune. Shine ake ce masa julusul istirah, zaman hutawa. Ko ka ce jalsatul istirah, zaman hutu. A hadisin Abi Humaid Sa'idi ya ce, sai in lankwashe idan ya ɗago daga sujjada ta biyu. Kuna fahimta? A raka'a ta farko in ya ɗago sujjada ta biyu, sai ya lankwashe kafafunsa kafin ya miƙe, ya lankwashe kafafunsa, ya ɗan zauna sannan ya miƙe. Kaga bayan wannan hadisin na nawa? Na Malik ibn al-Huwairith ko? To kuma akwai hadisin Abi Humayd as-Sa'idi. Shi ne ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗago daga sujjada ta biyu raka'a ta farko, zai tahi ya kawo ta biyu, baya miƙewa ya tafi ta biyu sai ya zauna ya yi zaman hutu. Sai ya lankwashe kafansa a hadisin Abi Humayd as-Sa'idi. Sannan ya zo a hadisi, idan ka san salatu tasbih, an taɓa yin ta? Kun san wace ce salatu tasbih?
Mun yi ta dai a nan ba kwa zuwa, mun yi ta a yaran nan.
Eh? Ba sa zuwa ko?
Ba sa zuwa ma. Amma mun yi ta. Kuma wasu daga waje ma suke ta tambaya ya ake yi, ake yi, ake yi, waɗanda suke zuwa daga nesa. Masu zuwa.
Ya ce in ka tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya Abbas, in ka tashi kai kabar harama za ka karanta tasbih, za ka yi tasbihi 15. Ku ce mun 15. In kai ruku'u 10, nawa kenan?
25.
In ka dago daga ruku'u 10.
35.
In ka tafi sujada 10.
45.
In ka dago daga sujada 10.
55.
In ka koma wata sujadar 10.
65.
In Ka ɗago daga sujada ta biyu sai ka zauna ka yi goman ka, sannan ka miƙe ka kawo raka'a ta.
75.
Ko ba haka lissafin yake ba?
Lissafin yake.
Kaga a salatu tasbih akwai julus jalsatul istiraha, ko? A salatu tasbih akwai zaman hutu. Naka shi ma wannan zaman in ka ɗago daga sujada ta biyu kafin ka miƙe sai ka yi tasbihi 10, shine cikon 70. To kowace raka'a sai ta ɗauki tasbihi 70.
75.
Neman aure kake yi, yarinya taƙi da wanda ka bi ta da tasbihin nan.
Kuma haka muka faɗa a nan kuma ran da.
Kamar naji ka bi ta da wannan sallar ko?
Kamar kaji akwai wanda ya zo ya ce a jaddada masa. Wata tana
Saboda ya ji akwai, ka san mutane suna son su ji wani abu haka ba wanda suka saba.
Ita kuma malam wata ce ita kuma guduwa yayi, saurayin ya zo ya gudu ne, ta kira ta ce a ƙara jaddada mata dan ta yi masa.
Dan ta kiran yoyi. Kiran yoyi za ta yi wa.
Yar Azara ce ma ta ji a abin nan a WhatsApp ta ji. Ta sake kira a jaddada mata.
Ni kenan kuwa.
Ya zo ya gudu. Dan ya san ta yi masa kiranye.
Da malami da yana ka ce kaka. Sai mu kai ka, mu baro ka. Mu kai ka, mu baro ka.
Tsaya mata.
To.
Sai dai zauna mata yi.
To wannan ya nuna ga hadisai guda uku. Sun tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin biyu, sun tabbatar da yana yi ɗaya kuma ya ba da umarninsa ko? To, amma za mu ji bayanin Malik da Abu Hanifa da Ahmad da Shafi'i ma ya yi magana kuma ya dawo ya lahi wasu abinda suke faɗa ke cewa zaman wannan jalsatul istiraha baya daga cikin sunna a sallah, a'a, mustahabi.
Gaskiya ne.
Kamar yadda Imam Shaukani ya yi dogon bayani, ya kawo hujjoji, ya ce duk hujjar ba ta hana ba, amma ba ta nuna wajibi ba ko?
Gaskiya ne.
A wata riwayar ma a hadisin nan na Musi wanda ya ɓata sallar nan tasa, Khallad bin Rafi, shi ma an zo da wannan zaman hutun. To amma suka ce gwargwadon abinda malamai suka taba kai wasunsu shine wannan zama na larura ne, idan har ta kama sai a yi, in ba ta kama ba kuma bai zama lalle a yi. An gane ko? Amma ba zai zama da'iman sunnar sallah ne kullum sai an yi ba. Mu abin da muka tafi a kai fahimtar mu shine kawai in larura ta sa mutum yana buƙatar ya dinga hutawa sai ya hutawa, amma dan kaga mutum baya yi ba za ka ce bai iya sallah ba, ko ba? Kamar yadda wasu suke ganin haka, ko
Musamman ma
Eh?
Musamman ma yan sunansu Salafawa.
Yawwa, in kai kana a basalafe ne sai ka dinga ganin cewa duk wanda bai ba bai iya ba. To idan mutum zai taso fa, zai taso ne ala sudur qadamai ko alame a karkar yi.
Ba a to. Yanzu mun gane ko? Zama wannan jalsatul istira yana cikin farallan sallah ko sunonin sallah? Yana cikin dole sai an yi? Baya ciki ko? Da haka gwargwadon yadda larura ta same ka ko? Idan ba za ka iya miƙewa cak, to sai ka yi, tunda a wata riwayar akwai inda ake ya zuwa kan cewa Annabi sallama in ya taso daga sujada ta biyu miƙewa yake kamar takobi ziyat zai miƙe. An gane ko? Da haka riwaya guda biyu ta nuna cewa Annabi sallama miƙewa yake daga sujada baya zama. An gane ko? Da haka kenan akasarin sallar, duk da Wa'il bin Hujrin kaga ya rawaito, amma akasarin sallar da Annabi yake yi wanda suka rawaito daga gare shi baya wannan zama. Kenan zaman sa'i sa'i ne in ta kama. An bayyana ko? Ba wani don kaje wani masallacin sai su ba da kai daga liman, wani ma kuma in bai iya ba sai ga gaba ɗaya kabbar za a yi ma a zauna, kaga daga liman ɗin har mamu kowa ya zauna.
Kuma kawai ya tsaye kadai an ba da shi.
Ni ko ba ko ya rabe ko ba ga wani ba.
An taɓa yin irin wannan yi gaya ne. Ya zo ga duk sun yi hakan kawai ya ce oke, ya koma ya zauna yi ma.
To oke kuma a sallah akwai oke?
Ya ga duk an ce Allahu akbar za a miƙe, ya ga kuma duk an ɗan zauna, shi kuma ya ga ya ce oke. Shi ma ya zauna ya yi.
To.
Suka tayi ma.
To da haka kaga wayannan da sai ga duk kowa ya zauna sai a ba da kai in ba ne kai. Da haka mu dai abin da muka ɗauka muka tafi a kai shine abin da akasarin malamai suka tafi a kai, na cewa zaman sunnar sallah ne amma na laruri ne ko? In larura ta kama a yi wannan zaman sai a yi, amma ba a za a shigar da shi cikin farallan sallah ko sunnonin sallah Na ko da na kullum kullum ba.
Ko da yaushe.
Sannan wata riwayar kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Abdullahi dan Abbas ya rawaito, Abu Hurairah ma ya rawaito, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tasowa ne a sallah. In zai taso yana tasowa ne ala sudur qadamai. Ina ne sudur qadamai? Hmm? Hmm. Yau wanda zai taso ya kai kike ya kake zaka taso? Waye koya ma? Gani kai ana a taso wanda kai ka sa hannunka haka. Gani kai ana yi ko suna shi?
Kai ma ko oke din zaka je wannan.
Eh, tunda ya ce eh to ai oke din kenan. Kaga tunda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dagowa, to kaga kenan abin da yake shi ne kamar yadda kai ɗin nan. Irin wannan zaman da kai na da ai sunansa. Kaga ka dago daga sujada. A ba haka haka ba. Ai akasari ma abin da suka ɗauka shine zaka dafa hannunka ne a gwiwarka. A'a. To miƙe. A'a.
Haka kenan malam.
Yawwa. Kuma ai kaga wasu suna yin haka ko?
Suna yi.
Ba tare da an dafa ba. Kawai daga haka idan.
Yawwa. Eh. Za ka dafa cinyoyin naka.
Sai dai ka dafa shi. Yauwa, sai dai ka dafa shi.
To kaga ai suna yi, mutane suna yi da yawa.
Suna yi sosai kuwa.
Eh?
Musamman ma gayu.
Gayu. Eh.
To shi ma ya halatta, za a yi haka.
Na'am.
Eh, za a yi haka. To. Ko da yake nan gaba akwai hadisin da za mu yi wanda yake nuna ina hannunka yake a lokacin da za ka yi sujjada kuma lokacin da za ka taso.
Na'am.
Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabi sallallahu alaihi wasallam qanata shahran ba'da ar-ruku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alqunuti wata guda bayan ruku. Yad'u ala ahya'in min ahya'il arab. Yana addu'a a wasu anguwanni daga cikin anguwannin Laraba, yana yin addu'a a kansu.
Na'am.
Ri'ilin kenan wa Zakwan wa Usayyatu. Ri'ilin da Zakwan da Usayya su ne wanda suka zo suka gayyaci, suka iyo gayyata cewa Annabi sallama ya tura musu makaranta su koya musu karatu, duk garin an musulunta. Suna zuwa suka kai su gaba ɗaya, mutum 70 aka tura musu makaranta, duk suka kashe su.
Ƙarya suke yi. Ai ƙarya suke yi.
A ƙarya suke yi. To sai da Annabi da aka zo aka masa ai sun kashe mutanen nan, sai da ya wata guda ne musu alƙunuti. Mu yanzu mu ma yanzu ta ci mu yi alƙunutin ne?
A ta ci, ta ci.
To wa za mu yi wa?
Shugaban ƙasa.
Shugaban ƙasar za a yi wa. Da mabiyansa.
Malam,
Dala za a yi wa ko man fetur za a yi wa ko Tinubu?
A, malam, duk wanda yake da sa hannu a wannan tsadar rayuwar.
Eh. To idan wani abu ya sauko, sai Annabi ya wata guda ma yana yin alƙunuti. Kaga mu irin alƙunutun da muka yi, Allah ya mana canji, amma alƙunutun ba mu ba shi zaɓi ba. Ko mu ba shi zaɓi? Mu muka zaɓa da kanmu. Mun yi alƙunutu mun ce canja wancan, amma ba mu ce ya zaɓa mana ba. Sai muka ce mun zaɓa.
Muka zaɓa da muka ce shi ne alheri.
Eh, mun yi alƙunuti ɗin, mun ce a canza wancan.
Mu ce
Wani da na gani a social media ya ce yanzu idan aka ce da 'yan Najeriya yanzu a dawo da Goodluck, za su yarda? A yana na yin ga comment na ga wani mata ya ce, "Allah sarki, a dawo mana da babanmu." To lalle ka da ku. Eh, babanmu maganin kukanmu, a dawo mana da yi. Sai wuya kenan. Eh?
Ana rabuwa.
30,000 ɗin lokacin Goodluck yanzu 300,000 ce. Kuma yadda suka ɗauko suka ce aikin hajji ya koma miliyan 10. Sai suka je suka ɗauko wani malami wanda ake ganin kimarsa da daraja, za ka zo aka lankaya masa wannan miliyan 10. Shi zai cinikinta.
Shi ne shugaban A zamanin sa ya dawo miliyan 10.
Pakistan ba? Eh, miliyan 10. Shi ne, ai shi ne shugaban hukumar alhazai ta ƙasa baki ɗaya.
Kuma ga shi miliyan 10.
Miliyan 10 ne cif.
Sun lankaya masa miliyan 10 wallahi.
A lokacin Goodluck 700,000 ce. Muna zagin sa, muna ɗan arniya, baya so mu je aikin hajji. A 700,000 ɗin ma zagin sa muke. Ana ce masa ɗan arniya, baya so a je aikin hajji.
Ba a iya.
Yanzu ga shi ta tafi miliyan 10.
Yanzu ga miliyan 10 ma ba garanti ce aka ce za a ƙara.
Hakan ma kuɗin ajiya ne miliyan 10.
Ai malam, dama saran mu suke yadda suke da mu.
Eh, kuɗin a hannun 'yan sari take.
Hannun 'yan sari aka.
Yana musu addu'a sai da ya wata guda. Yana musu addu'a. Ya halatta idan wani abu ya sauko a yi addu'a, a yi alƙunuti? To a wace sallar? A kowace?
A'a, Abu Hanifa ta ya ce ba a yin alƙunuti sai a wutiri, amma a sallan farilla ko sallan farilla ba za a yi alƙunuti. In ji Abu Hanifa. Tunda akwai hadisin da za mu yi nan gaba cewa Annabi sallallahu alaihi ya koya musu addu'ar da za su yi a qunutul wutri ko? Shine Allahumma hadina fi man hadait ko? Ahmad bin Hanbal kuma ya ce babu laifi a yi alƙunuti a sallar wutiri. Amma da Malikiya da Shafi'iyya suka ce su kuma an so a yi ta a sallar asuba alƙunutin. Amma da Shafi'iyyan da Hannafiya da Hanbaliya ɗin suka ce ba za a iya yin ta a sallan farilla. Amma Malik ya ce ba za a yi ta a kowace sallah ba sai a iya sallar asuba. To za mu ji yadda abin yake. Wali Ahmad wa Daraqutni nahwuhu min wajhin akhar wa zada wa amma fi subhi falam yadhal yaqnutu hatta faraqa ad-dunya. Yace a asuba kuma bai daina alqunut ba har ya bar duniya. Amma hadisi ne munkar ne. Abdurrazzaq ya rawaito a hadisi na 4946. Ahmad ya rawaito da Daraqutni da Baihaqi fi Sunan. Albani ma ta ya ce a cikin Da'ifa ya ce munkar. Kaga ba za ka hujja da kenan ko? Hadisi ne munkar. Da haka tunda aka ce munkar ba zai yi jayayya da hadisi muttafaqun alaihi ko? Muttafaqun alaihi ya ce summa tarakahu, sannan ya daina. Ko? Ga can. Ya ce summa tarakahu, sannan ya daina. Kenan an yi ɗau lokaci ana yi sai a daina ko? Shi kuma wannan wanda yake munkar ɗin, hadisin da ba muttafaqun alaihi ba, sai ya ce ai bai daina ba har ya bar duniya. Wani za a ɗauka yake ne? Ya isa i kokawa, ɗan jinjiri zai iya kokawa da ƙarshen ƙato?
Ba zai yi ba.
To kaga ba za su kara ba ma kenan, bare a yi jam ko? Ibn al-Qayyim ya ta kokawa akan ya sai ya sabunta hadisi cewa abin nufi a nan yana nufin alƙunutun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi guda biyu ne a sallar asuba, a kowace sallah. Alƙunuti na farko shine yin addu'a bayan ruku'u. Bayan ya yi ruku'u ya ɗago, sai yi addu'a, ya yi alƙunuti. To wannan shine sun matarakahu take ɗaukarsa. Daga baya ya idena. In wani abu ya ƙara sakowa sai daga baya sai idena. Kuna ganewa? Amma ɗaya alƙunutin kuma shine jan doguwar sura a sallar asuba. Tunda tsayuwa daɗewa, domin Annabi sallallahu alaihi yana cewa afdalul qiyam tulul qunut. Mafificiyar tsayawa a sallah shine daɗewa a tsaye ana karatun sallah. Da haka daɗewa a sallar asuba ka ja doguwar sura, to wannan Annabi bai daina ba har ya bar duniya. Da haka alƙunutun da ake nufi shine jan doguwar sura a sallar asuba. Alƙunutun da ake yi bayan an ɗago daga ruku shine a yi addu'a idan wani abu ya faru. Kamar mu yanzu nan kaga ya kamata mu yi alƙunuti ko?
Ya kamata.
Wa za a yi wato? Shugaban ƙasa ko mataimakinsa?
Kawai gwamnatin za a yi.
Gwamnatin gaba ɗaya?
Kaf ɗinta.
To wannan daɗewa yana karatu a sallar asuba bai daina ba har ya bar duniya. Kun fahimta ko? Amma alƙunuti wanda ake yi wannan Allahumma inna nasta'inuka, shi ma ai ba kowace mazhaba ce take yin wannan ba. Abu Hanifa ya zaɓi wannan Allahumma hadina fi man hadait.
Ita ce alƙunutun shi. To amma yanzu kai da ka ja doguwar sura a sallah asuba, wanda yake kan gada ma sai ya taso daga kan gadon ya alwala bai same ka. Amma shi kuma wannan ya tashi ya karanta asubar ma ya karanta
Ruhe.
Ƙulhuhe. Ka daga gida kafin ka zo masallaci an idar. Wani ya ce in dai aka tada kabara kana gida to ka rasa sallah.
Ba ka zama kamar ka kaka gida.
To da alƙunut ɗin da komai duk ka fara sallah, amma har na zo na fara, na riga ka fara sallah.
Kuma ka riga ni gama.
Amma ka riga na ƙarewa. Kuma ma ka zo ka je koma gefe kana zagi na kana cewa ban yi alƙunut.
Ba ka addu'a ba ka yi alƙunut ba.
Amma in na fara kai kuma ka riga na ƙarewa.
Da alƙunut da komai.
Da alƙunut ɗin da komai. To an gane ko? Da haka yin alƙunuti a sallan asuba, wannan alƙunutin da yake nufi ne do daɗewa ana karatun sallah shine ake nufi, ba wai alƙunuti na Allahumma inna nasta'inuka ko. Wa ana bi Sa'id al-Khudri wa ana bi Sa'id Tariq al-Ashja'i radiyallahu anhu qala قلت لأبي يا أبتي إنك قد صليت خلف رسول الله وأبي بكر وعمر وعثمان وعلي. Wannan koyi ɗan gata. Kaji ya yi sallah a bayan annabi, annabi ya jahi sallah. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu, Abubakar ya jahi sallah. Abubakar ma ya mutu, Umar ya jahi sallah. Da Umar ya mutu, Usman ma ya jahi sallah. Da Usman ya mutu, Aliyu ma ya jahi sallah. Akwai wanda yake da limamai irin wannan mutum? Eh? Akwai wanda limamai yake da limamai kamar na wannan mutumin wanda suka jaye sallah? Babu. To afa kanu yaqnituna fil fajr, suna yin alqunuti a sallar asuba? To yanzu a yanke hukunci, kuma hadisi ne sahihi. Kai sallah a bayan annabi, kai sallah a bayan Abubakar, kai sallah a bayan Umar, kai sallah a bayan Usman da Ali radiyallahu anhu. Shin suna yin alqunuti a sallan asuba?
Wato ɗa ne yake tambayar babansa kenan.
Ɗa ne yake tambayar babansa. Qala ay bunayya, ya ce kai ɗana. Wannan wata al'ada ce ta kiran mutumin da yake mafi kusa da kai.
Tasgir kenan.
Ai bunayya muhdathu, ya ce kirkira aka yi. Tab ya mata kwaf ɗaya. Ba a yi. Ce ba sa yi. Hadisi ne sahihu. Ma'ana yana nufin wai wannan alƙunutun da ake kullun da asuba annabi yana ya ce baya yi, Abubakar baya yi har ya mutu, Umar baya yi har ya mutu, Usman baya yi har ya mutu, Aliyu baya yi har ya mutu, to da za ka koyi?
Gaskiya ne. Sai dai kai koyi da Malik.
Idan ka koyi da Maliku. Dalilin Malikiya shine wannan hadisin da ya wuce, lam yazal yaqnutu hatta faraqa dunya. Shine dalilin su. To hadisi ne munkar, za ka hujja da shi? Domin ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam la yaqnutu hatta idza da'a li qaumin aw ala qaumin.
Na'am.
Baya alƙanuti sai dai in zai yi mutane addu'a ko zai yi addu'a akan mutane. Kun gane ko?
Na'am.
Mu je gaba.
Eh, to ina ga dai lokaci ya cin mana.
Ko to mu karanta addu'a nan ko?
To.
وعن انس بن حسن بن علي رضي الله عنهما انه قال: علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمات اقولهن في قنوت الوتر: اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقنا وقني كو وقنا وقني
Kai kaɗai ne.
إيه. وقني شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. رواه الخمسة وزاد الطبراني والبيهقي: ولا يعز من آديت. A daidai ina za a sata wannan kalma: وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز. Shi za a fara sawa ko? لا يعز من آديت ولا يذل من واليت.
Alai. Tabarakta ba.
وزاد النسائي من وجه آخر في آخره: وصلى الله تعالى على النبي صلى الله عليه وسلم. وللبيهقي عن ابن عباس قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا دعاء ندعو به في قنوت الوتر. Annabi yana koya mana addu'a da za mu dinga yi a kunutin wutri. Min salati subhi, na sallar asuba. Wa fi sanadihi da'af, a cikin sa akwai rauni. Mu tsaya nan? To. Alaikum salam.
Malam, sai Ibn Mutrifi shi ne wanda ya bi annabi da sahabbansa bayan sallah ko?
Ba Sa'id bin Tariq al-Ashja'i ne. Ai Sa'id ibn Tariq shine yake tambayar babansa Tariq al-Ashja'i.
Malam, dangane da jalsatul istiraha.
Yauwa.
Na'am.
Malam, yanayin zaman ɗin da ka ce yana ɗan yana
A ba mun faɗa ba? Irin wannan za ka iya yi.
Irin wannan
A na zaman farko ba? Na zaman farko.
jalsatul istiraha wanda yake yi gaba ɗaya.
Yau za ka iya haka.
Na'am.
Za kuma ka iya haka irin wannan ɗin.
To kuma malam, a daidai ina ake yin jalsatul istiraha ɗin?
A
Kafin ka miƙe ka tafi raka'a.
in ka ɗago daga tsakanin sujjada, in ka ɗago daga sujjada kafin ka miƙe a raka'a ta ɗaya.
Na'am.
Raka'a ta ɗaya.
Eh.
In an ɗago ai ba a zama.
Eh, ba a zama.
Tafiya ake a kawo ta biyu. To kafin ka tafi ka kawo ta biyun sai ka ɗan zauna.
Insha Allah.
Ɗan hutu.
Ka huta.
Kafin ka miƙe ɗin kenan.
Eh, kafin ka miƙe.
Ko za ka yi sanda ma.
Kai ko yadda kake da ƙarfin na ai ba sai ka zauna ba. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, salatul tasbih ɗin nan shi ya ake yin ta, ɗan ƙara mana ita.
A malam ya koya ma.
Wai ake tasbihin?
Ana yin fatiha ne?
Malam zai ma bayani ma. Eh, na'am.
Malam, menene bambancin ita salatul tasbih da kuma salatul istihara?
A ita wannan daban. Ita wannan salatul istikara ai raka'a biyu za ka yi sannan kai addu'a. Wannan ba za ka ce mata salatul istikara ba, dai addu'ar istikara.
Yawwa, istihara.
Ita ana so ka yi ne bayan ka yi sallar raka'a biyu kan nan kai wannan addu'a.
Eh, istikhara. Malam ya gaya mana Eh.
Shi kenan ko? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.